الحمد لله، الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه، الأليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu fara karatu a cikin wani katafarin littafi mai daraja mai albarka, littafi da yake bayani game da manya-manyan zunubai waɗanda ke halakar da bawa su sanya shi a cikin rayuwa ta ƙunci, rayuwa ta baƙin ciki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Babu ko shakka karatu game da irin waɗannan littafan da waɗannan matsalolin da suke da alaƙa da zuciya, da suke da alaƙa da zunubai, sunna ce ta annabawan Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda babu abun da yake kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamar aikata abun da Allah Maɗaukakin Sarki yake so da kuma nisantar abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Su babu ko shakka bayi idan suka tsayu akan aikata abun da Allah ya umurce su da kuma nisantar abun da Allah ya hane su, a lokacin ne suke samun kusancin Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin ne rayuwa take ma bawa daɗi, ya kasance a cikin nutsuwa, ya kasance a cikin aminci na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin ya kasance daga cikin waɗanda ke aikata abin da Allah yake so da kuma nisantar abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Babu ko shakka zunubai su ne abin da suke lalata rayuwar bawa. Zunubai su ne abin da suke sa Ubangiji ya fushi da bayi. Zunubai su ne abin da suke sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe arzikin bawa, ya shafe albarkar bawa. Amma idan bawa ya kasance daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin nisantar zunubai gwargwadon ikon shi, a lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki yake sa ma rayuwarsa albarka, ya sa ma arzikinsa albarka. Dukkanin abin da ya sa hannu a cikin rayuwarsa sai ya ga Allah Maɗaukakin Sarki yana taimakonsa, ya samu aminci a cikin dukkanin al'amuran shi. Sa'an nan gashi duniya tana ƙara fuskantar ƙarewa, kullum ƙara kusantar Allah Maɗaukakin Sarki muke yi. Kullum duniya tana ta ƙara nuna muna cewa lallai fa lokacin barin bayi ga wannan duniyar ya ƙarato, sa'an nan ya kusanto. Babban abin da ake nema a wurin bayi, su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkanin laifukan da suka san suna aikatawa Allah Maɗaukakin Sarki, su daina a wuri gabanin lokaci ya ƙure musu a cikin rayuwa. Damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ta lokaci da ta rayuwa da ta lafiya, duka Allah ya baka wannan ne domin ya jarabce ka, Ya gashin za ka zama daga cikin waɗanda ke biyayya gare shi, ko za ka samu kanka daga cikin waɗanda ke saɓa mishi. Babu ko shakka alkhairin Allah Maɗaukakin sarki mai tabbatuwa ne, mai kasancewa ne ga duk waɗanda suka zama a cikin sahun masu bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan haske na Alƙur'ani da kuma ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ikhlasi, tsarkin zuciya akan dukkanin ayyukan da suke aikatawa. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Su babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, ana buƙata ga dukkanin wani ɗaya daga cikinmu, manyanmu da ƙananunmu, mazanmu da matanmu, malamanmu da waɗanda ba su da ilimi daga cikinmu, akan cewa su ji tsoron zunubai a cikin rayuwa. Babu ko shakka zunubai su ne abin da ke kasantar da bawa a cikin wuta a gobe kiyama. Ya Allah, ka shigar da mu. Bisa ga wannan kasancewar kuma zamani, abubuwa na alfasha, abubuwa na saɓon Allah Maɗaukakin sarki ƙara yawaita suke dare da rana, ƙara yawaita suke a cikin gidajen musulmi, ƙara yawaita suke yi a cikin kasuwanni, a cikin wurare da dama a cikin duniya. Bisa ga wannan muka ga cewa ya dace a dinga karantar da irin waɗannan littafan domin mutane su san hatsarin da ke cikin zunubai game da rayuwar bawa, hatsarin da zunubai suke da wurin ɓata rayuwar bawa, su sanya bawa a cikin kunci wanda zai kasance mai dawwama ne gare shi ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama. Babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, zunubai suna da haɗari a cikin rayuwar bayi. Ya Allah, ka shigar da mu kuma ka taimake mu, ka kare mu da aikata manya-manyan zunubai, ballantana ma mu faɗa a cikin ƙananun zunubai. Bisa ga wannan, a wannan ranar muka zaɓi fara karatun wannan littafin mai daraja mai albarka a wannan ranar ta Lahadi, wato 5 ga wata na Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan January, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2025. Ya Allah, ka sa albarka a cikin wannan karatun da za mu fara. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka kare mu daga cikin waɗanda ke kutsawa a wurin saɓonka, a wurin saɓa ma'umarninka, ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu manya da ƙananu ga baki ɗayansu. Bisa ga wannan, ya kasance malamai a tsawon zamani sun yi rubuce-rubuce game da abin da ya shafi haɗarin zunubai a cikin rayuwar bawa. Suka rubuta littattafai masu tarin yawa game da abin da ya shafi ƙananun zunubai da kuma manya-manyan zunubai. Dukkaninsu dai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta su, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kusance su, domin su ne abin da ke sa ka samu rayuwa mummuna a nan duniya, ka tarar da babban matsala da kuma firgici mai tarin yawa da dawwama a cikin baƙin ciki na abadal abidina a cikin wutar jahannama. Malamai suka ware littattafai ta hanyar lura da ayoyin Alƙur'ani da Allah yake ta tsawatar da bayi su faji tsoron saba mushi. Suka yi bibiya a cikin hadisan Annabi Muhammad ingantattu da manzon Allah yake wa'azi, yake jan hankalin al'umma ta su guji faɗawa a cikin zunubai, su ji tsoron zunubai a cikin rayuwarsu. Haka ma da zantuttukan magabatan musulunci. A dalilin wannan ne malamai suka zagi dantse wurin rubuta irin waɗannan littafan da suke kiran bayi akan daina aikata miyagun laifuka manya da ƙanana ga baki ɗayansu. Daga cikin waɗannan malamai akwai Al'imam Muhammad Shamsuddin Al-Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, a cikin littafinsa da ake kira Al-Kaba'ir, wanda shine littafin da ya kasance shahararre a duniyar musulunci. Al'imam Zahabi shine farko-farkon malaman da ya fara rubuta littafi game da alkaba'ir, manya-manyan zunubai, wanda ya rasu shekara ta 748 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda wannan littafin ya samu shiga a hannun malamai da yawa game da tahqiqin abin da ke cikin shi.
Domin ana samun hadisai da suka kasance da'ifai ne, ba su inganta ba daga Annabi Muhammad, ko sun kasance mawdu'ai ne, hadisai ne na ƙarya aka jingina ga manzon Allah, wanda bayi da inganci a sunnar Annabi Muhammad. Baya halasta a yi amfani da hadisi da'ifi a wurin aikata wani aiki na falala ko wani aiki da ya kasance farilla ne ko wani aiki da ya kasance sunna ce a cikin addinin Musulunci. Malaman hadisi sun tsawatar, sun tsoratar game da aiki da hadisi da'ifi a cikin al'amurra na ibada, wanda akwai ta haƙiƙi nashi mafi inganci da aka samu tankaɗe da rairaya da wani malam yayi, wato shine Abu Ubaida Mashhur Ali Salman, wanda ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Muhammad Nasiruddin Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya masu rahama. Sa'an nan akwai littafi na biyu da ake kira Faslun min Kitabi Ilamil Muwaqqi'ina, littafi ne na Muhammad bin Abi Bakar, wanda aka fi sani da al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, wanda wannan malamin ya rasu shekara ta 751 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda shi ma wannan littafin, duk da ba a rasa hadisai da suka kasance masu rauni ne da hadisai da suka kasance na ƙarya ne, wannan gwarzon malamin na hadisi, ɗalibin babban malamin hadisin duniya, wato Abi Ubaida Mashhur Ali Salman, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani, shi ma ya miƙe da tahqiqin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. So babu ko shakka waɗannan suna daga cikin littafan da malamai suka yi rubuce-rubuce game da abin da ya shafi wannan mas'ala ta bayani game da manya-manyan zunubai. Sa'annan akwai littafi na uku da ake kira Manzumatun fil Kaba'ir, littafi ne na Musa bin Ahmad al-Hajjawi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Wannan baituka ne ya rera waƙe game da manya-manyan zunubai. Wannan malamin ya rasu shekara ta 968 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan manzumar akwai Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad As-Safarini, al-Imam As-Safarini, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, ya yi sharha ga wannan manzumar da wannan malamin ya rubuta, wanda wannan malamin ya rasu shekara ta 1188 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ambaci, ya sanya ma wannan sharha na wannan manzumar da ya waƙe game da bayani akan manya-manyan zunubai, Az-Zakhair li sharhi Manzumatil Kaba'ir. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Sa'annan akwai littafi na huɗu, shine Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir, littafi na Ahmad ibn Muhammad ibn Hajar Al-Haytami, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, wanda wannan malamin ya rasu shekara ta 974. Duk da yake a tarihin Musulunci Ibn Hajarin da aka yi kusan guda uku aka yi a tarihin Musulunci, wa'inda ya kasance dukkaninsu malamai ne, illa wannan mai wannan littafin shine wanda malamai suke nuna cewa ya kasance mutum ne da yake da biɗa a cikin rayuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Akwai Ibn Hajarin Al-Haythami mai littafin Mujma'iz Zawaid. Haka ma akwai Ibn Hajarin Al-Asqalani mai littafin Fathul Bari da su Bulughul Maram da sauran littafai na hadisi da littafai na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sa'annan littafi na biyar akwai Irshadul Ha'ir ila Ilmil Kaba'ir. Wannan littafi ne na Sheikh Yusuf bin Abdulhadi Al-Hambali, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, wanda wannan malamin ya rasu shekara ta 909 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai tahqiqi na Walid bin Muhammad Al-Ali hafizahullahu jalla fi ula da yi ga wannan littafin. Sannan akwai littafi na shida, shine As-Sagha'ir wal Kaba'ir.
Wannan littafin yana bayani game da ƙananun zunubai da manya-manyan zunubai. Littafi ne na Zainuddin ibn Ibrahim ibn Muhammad, wanda aka fi sani da Nujaimin al-Misri rahimahullahu ta'ala, wanda wannan malamin ya rasu shekara ta 970 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan aka samu Ismail bin Sinan As-Siwasi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, wanda ya rasu shekara ta 1048, ya yi sharha ga wannan littafin. Allah ya ji kanshi mashi rahama. Sannan akwai littafi na tara da aka rubuta game da wannan mas'ala ta bayani akan manya-manyan zunubai, shine littafin Al-Kaba'ir, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi An-Najdi, Mujaddiduddin Al-Islami rahimahullahu ta'ala, mai littafi na Usul Thalatha wa Adillatuha da irin su littafin Kitabu Tauhidi da littafai da yawa. Yayi rubutu shi ma game da manya-manyan zunubai, wanda wannan malamin ya rasu a shekara ta 1206 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Akwai tahqiqi na Basim Faisal Aljawabira rahimahullahu ta'ala, wani malami a cikin ƙasar Saudiya, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Bisa ga wannan littafin da za mu karatu game da waɗannan littafan, shine littafi na 10 da za mu ambata, wanda ake kira da Aljami' Likaba'ir Dhunub. Aljami' Likaba'ir Dhunub, wannan littafi ne mai daraja shi ma mai albarka da yake bayani game da manya-manyan zunubai. Wannan littafin babu ko shakka yana daga cikin littafai da aka yi rubuce-rubuce game da abun da ya shafi wannan matsala ta manya-manyan zunubai. Littafi ne na wani gwarzon malami, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, mai suna Abi Hatim Sa'id Al-Qadi rahimahullahu ta'ala, wanda aka samu babban malami na hadisi, malami mai taimakon sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake zaune a ƙasar Masar, Fadilatu Dr. Sheikh Mustapha Ibn Al-Adawi hafizahullahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Wanda wannan littafin da za mu karatu dirasa ce ilmiya lil kaba'ir bi adillatiha wa ma yata'allaqu biha min ahkam. Karatu ne aka zuba a cikin wannan littafin, aka yi bayani dalilai daga cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da abun da ya shafi manya-manyan zunubai a tsari na addinin Musulunci, bisa ga ƙa'ida da malamai suke bi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin abun da za su gabatar game da abun da ya shafi wato kowane fanni daga cikin fannuka na addinin Musulunci. Wanda muƙaddima taƙaitacciya ga wannan littafin, an mishi muƙaddimomi kala-kala wannan fa ta hanyar duba da bugun da malamai suka mishi wannan littafin, duba da shafe wani abu da gyara wani abu da ya zo a cikin wannan littafin. Malam yake cewa: Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, tsira da aminci su tabbata bisa ga manzon shi amintacce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yake cewa wa ba'd, bayan wannan, fa hadhihi at-tab'atu ath-thaniya min kitabi al-jami' li kaba'ir adh-dhunub, wa qad tamayyaztu an at-tab'atu al-ula bil ati. Yace wannan shine bugu na biyu na littafi na Aljami' likaba'ir dhunub, matattara da ke bayani game da manya-manyan zunubai. Yace na bambance wannan littafin akan bugu na farko akan abubuwan da suke tafi wannan fa. Daidai kawo abubuwa da yawa da ke cikin wannan. Ƙarshe ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu shiga a cikin babi na farko ga wannan littafin, wanda shine albabul awwal, da zai bayani game da ta'ariful kabira wa alamatiha. Me ake nufi da alkabira, babban zunubi? Sa'an nan me alamominta a tsarin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Daga cikin wannan babin na farko zai yi bayani na farko game da ta'ariful kabira, definition na abin da ake nufi da babban zunubi. Me shi wannan fa?
Zai bayani akan wannan game da at-ta'rif al-mukhtar lil-kabira, bayani wanda ya kasance zaɓaɓɓe malamai suka zaɓa akan wannan kabira, meye ma'anarta ingantacciya. Sa'annan na biyu zai kawo aqwalun ukhra fi ta'rif al-kabira, zantuka na malamai daban-daban su ma da suka zo suna bayanin abin da ake nufi da kabira, tun daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Sai kuma abu na biyu da zai bayani shine alamatul kabira, zai bayani game da alamomin babban zunubi. Wa hiya 33, kuma ƙwara 33 ne. Na farko yake cewa ta'riful kabira, yake cewa at-ta'riful mukhtar al-kabira, bayani zababbe da aka yi akan zunubai game da babban zunubi. Yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fi ta'rifil kabira ala aqwal. Malamai masana ma'abuta ilimi da suka sha littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bayanin wannan ga al'ummar manzon Allah sun yi saɓani game da bayanin abin da ake nufi da babban zunubi ala aqwal, akan zantuka masu yawa. Wal qawlul mukhtar, amma magana zaɓaɓɓiya, warrajih indi, wadda an mafi rinjaya a wurina, wallahu a'lam, Allah shi an mafi sani, wa alaihi aktharul ulama'i, kuma wannan ta'arifin wannan bayanin akan shi ne mafi yawan malamai suka tafi, huwa shine annal kabirata ma kana fihi haddun fid dunya. Abinda ake nufi da babban zunubi shine zunubin da ya kasance yana da wani haddi a cikin duniya, yana da wani haddi da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta ya iyakance ga duk wanda ya aikata wannan laifin. Aw jaa fihi wa'idun fil akhirah bil azab, ko kuma aka samu wani narkon azaba ya tabbata ya zo game da duk wanda ya aikata wannan laifin a ranar lahira ta hanyar mushi azaba. Aw ghadabillahi ta'ala wa sakhatihi, ko kuma laifin da aka samu fushin Allah a cikin shi da kuma fusatar Allah maɗaukakin sarki. Aw kana fihi tahdidun, ko wanda ya kasance cikin shi akwai tsawatarwa, aw la'anun li fa'ilihi, ko kuma akwai tsinuwa ga duk wanda ya aikata wannan laifin, aw nahwu dhalik, ko makamancin wannan. Wannan shine ta'arifi zababbe da malamai suka yi akan abin da ake nufi da babban zunubi. Babu ko shakka Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yayi ta tsawatar da mu, yayi ta jan hankalinmu akan kada mu yadda mu kusanci abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Domin babu ko shakka ita wannan duniyar ta kasance cike take da zunubai kala-kala waɗannan fa, cike take da sabo kala-kala wannan fa. Da dalilin shi ne Allah maɗaukakin sarki yake ta'azabtar da bayan shi. A dalilin waɗannan zunuban ne Allah maɗaukakin sarki yake goge albarka ta rayuwar bayi. A dalilin shi ne Allah maɗaukakin sarki yake saukar da fushin shi da kuma azabar shi akan bayi waɗanda suka aikata wannan laifin a cikin rayuwarsu. Bisa ga wannan ya kasance babban abin da ake nema ga bawa shine yayi ƙoƙari gwargwadon ikon shi wurin nisantar dukkanin wani laifi, ƙarami ne ko babba. Domin babu ko shakka zunubi komai ƙanƙanta shi yana iya halakar da bawa a cikin rayuwarsa. Komai ƙanƙantar zunubi wannan, komai ƙanƙantar laifi yana iya halakar da bawa a cikin rayuwarsa. Duk da yake Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya nufi bayi su dinga aikata waɗannan laifukan a cikin duniya. Kamar yadda ya kasance babu yadda za a yi bawa ya iya guje masaɓa ma Allah maɗaukakin sarki a cikin duniya. Duk yadda ka kai a cikin duniya wurin bautar Allah maɗaukakin sarki, ba za a rasa ka da wani laifi da kake aikatawa Allah maɗaukakin sarki ba. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake bayani a cikin shi cewa law lam tuznibu, inda ba ka zunubi, la dhahaba Allahu bikum, to da Allah ya tafiyar da ku gabaki ɗaya, wala ja'a biqaumin akharin, kuma da Allah ya zo da wasu mutane na daban waɗanda za su kasance su yi ma Allah maɗaukakin sarki laifi, kuma sai su neme shi gafara, kuma sai ya gafarta musu gabaki ɗaya. Wannan babu ko shakka sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ya nufi bayi da wannan da cewa kowaye kai dole za a samu kana saba wa Allah maɗaukakin sarki. Su ba wai saboda wannan hadisin ba Zai nuni akan cewa kai ta sabon Allah Maɗaukakin sarki. La, babban abin da ake nema gare ka shine ka zama cikin siffar bayin da Allah yake siffanta su a cikin Alƙur'ani a surata Ali Imran, inda yake bayani game da aljanna. Wannan fa yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa, ku yi dige-dige, ku yi maza maza wurin neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Ku yi gaggawa ku nemi gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan laifukan da kuke aikata mishi, waɗanda kuke yi a ɓoye da waɗanda kuke yi a bayyane. Wa jannatin arduha, kuma ku yi gaggawa wurin samun wata aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Uiddat lil muttaqin, an yi tattali, an yi tanadin wannan aljannar ne ga waɗanda ya kasance suna kiyaye dokokin Allah. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Sai yake cewa alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Suwaye waɗanda suke samun wannan aljannar? Suwaye waɗanda suke ribantuwa da gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala? Sai Allah yake siffanta su yake cewa alladhina yunfiquna, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fis sarra'i wad dharra'i, a lokaci na farin ciki, a lokaci na lilwa, a lokaci na jin daɗi, a lokacin da Allah ya ba su dukiya ana cikin wadata, suna ciyar da dukiyar tasu wannan fa lil fuqara'i wal masakin wal muhtajin wal yatama, suna ba mabukata da miskinai da talakawa da waɗanda ya kasance marayu ne, suna taimakon bayan Allah Maɗaukakin sarki, suna ciyar da dukiyar saurin taimakon addinin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma duk abin da yasa suke wannan, suna yi ne don fatar samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda yake siffanta su a cikin suratul insan, innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu dai kawai muna ciyar da ku ne don fatar samun fuskar Allah Maɗaukakin sarki. Idan ya cire dukiyar shi ya taimaki bayan Allah, idan ya cire dukiyar shi ya taimaki iyalin shi ne. Kasancewar a tsarin sunnar Annabi Muhammad, dukkanin aikin da zaka aikata ka yi ƙoƙari ka sanya ikhlasi a cikin shi, domin ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, hatta da magidanci da zai ciyar da iyalin shi, idan yayi dan fatar samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, lada Allah yake bashi, in ji Annabi Muhammad. Saboda akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da ya je dibo ɗaya daga cikin sahabban shi a lokacin da bai da lafiya, sai yake ce mishi, yana mishi bayani, yake ce mai kai wa hatta ma innaka lam tunfiq nafaqatan, kai ba za ka taɓa ciyar da wani abun ciyarwa ba, tabtaghi bi zalika wajh Allah, wanda kana fatar samun fuskar Allah madaukakin sarki, dan Allah kawai kai, ba dan mutane su yaba maka ba kasancewar ka mai taimako ne, ba dan mutane su yabe ka ba kasancewar ka kai ba mutum ba ne marowaci, ba dan mutane su yaba maka ba a kira ka mutum ne wanda ya kasance mai saki ne, kai dai ka kasance kayi wannan kawai dan Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai face ya baka lada akan wannan, inji manzon Allah, illa ujirta biha, sai face an baka ladar wannan abun da ka ciyar. Sai yake ce mashi hatta ma taj'al fi fiyyi imra'atik, hatta da abun da kake sanyawa a cikin bakin matarka, hatta da loma da matarka za ta ci wannan fa da za ka ciyar da iyalanka, lada Allah yake baka, in ji manzon Allah. Amma da sharaɗin idan ka yi wannan ihtisaban li ajrin min Allah subhanahu wa ta'ala, dan dai fatar samun lada a wurin Allah madaukakin sarki. Amma dan zaka ciyar da iyalinka da mujarradin cewa abu ne wanda Allah ya ɗora maka kake wannan fa, amma babu halasto da fatar samun lada a cikin zuciyarka, so ba za ka samu wannan ladar ba a tsarin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So Allah yake siffanta su waɗanda ya kasance suna ciyar da dukiyoyinsu fi sarra'i wad dharra'i, a lokaci na jin daɗi, a lokaci na lalwa, lokacin da Allah ya ba su dukiya, an samu salari ne, kasuwanci an ci riba ne, an yi mai wannan fa ya samu wani abu ne, zai ciyar da iyalan shi, zai lilwanta musu, kuma dan ya samu lada a wurin Allah madaukakin sarki. Zai tara bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ciyar da su abinci, zai iya yaye ma wannan damuwa, zai iya yaye ma wannan kunci ta hanyar bashi aiki ne, ta hanyar nema mai aiki ne, ta hanyar yaye mishi wani kunci ne, in ma ta dukiya ne.
Da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi wannan fa. Wadda ra'i, haka ma a lokacin kunci, hatta lokacin da ya kasance babu dukiyar da yawa, ba su makan su ruwa wannan fa, suna cirowa su taimaki bayan Allah Maɗaukakin sarki, suna cirowa su taimaki addinin Allah Maɗaukakin sarki. Ba su bambance tsakanin lokacin da ake cikin abun nan sarra a farin ciki da lokacin da ake cikin kunci. Ma qalla minhu aw kathur, komai kankantar dukiya, komai yawanta, suna cirowa su taimaki addinin Allah Maɗaukakin sarki, suna cirowa su taimaki bayan Allah Maɗaukakin sarki. Suna wannan ne ibtigha amradatillahi jalla fi'ila, dan kawai fatar samun fuskar Allah da yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu a cikinsu. Sai yake ƙara ba da siffa waɗannan muttaqin da suke samun gafarar Allah kuma su samu aljannar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wadda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, kuma ana ninninka irinta fiye da su adadi. Wannan fa an yi tattalinta ne ga almuttaqina da Allah yake ba da labarin su. Suwaye dai? Waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin farin ciki, haka ma da lokacin da ya kasance ba farin cikin, idan dai akwai za su ciyar. Sai Allah ya ƙara siffanta siffarsu ta uku, wal kadhimin al ghayz, kuma sun kasance masu haɗe fushi ne wannan fa. Duka yadda wani ya fusata su, duka yadda wani ya kuntata musu, duka yadda wani ya suka gare su, duka yadda wani ya munafunci a gare su, suna jurewa, suna haɗe fushi. Ko da sun kasance suna da ikon zartar da abin da ransu ya ba su wannan fa, ba za su yi ukuba ba, ba za su mai da martani ba, ba za su yi azaba ba, ba za su yi cutar da wannan wanda ya zage su ba, wanda ya munana gare su ba, wanda ya kasance yana cutar da su a cikin mutuncinsu, a cikin mulkin da Allah ya ba su, a cikin darajar da Allah ya ba su. Sun kasance masu haɗe fushi ne, haka Allah yake siffanta su. Su ne waɗanda suke rabauta da aljanna da ta kasance faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa. Su ne waɗanda ya kasance suna ribanta da gafara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su, domin ya zo a tsarin sunnar Annabi Muhammad, kada ka kasance daga cikin waɗanda idan an musu suna ramawa. Ka zama mutum mai haɗe fushi a cikin rayuwarka, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa laysa shadidu bisur'ati, ba fa shine mai ƙarfi ba wanda yake da saurin kayar da mutane, wanda yake da zalaka da baki da idan an mishi zai iya ramawa, wanda idan an yi mishi zagi zai iya ƙara zagi fiye da yadda aka mishi wannan fa. Wanda ya kasance yana cin mutuncin mutane, wannan ba shine mai ƙarfi ba. Wanda ya kasance yana dukan mutane ba shine mai ƙarfi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake siffanta wanda ya kasance mai ƙarfi, yake cewa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Kawai wanda ya kasance mai ƙarfi shine wanda yake mallakar ransa a lokacin da ya fushi. Duk lokacin da ya fushi yana iya jurewa, yana iya haɗe abin da fushi ya soya zartan mishi a cikin rayuwar shi. Irin su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya da ba da bayanin su a cikin hadisai ingantattu da cewa za su ribanta da samun daraja mai girma da kuma gafara ta Ubangiji a gobe kiyama. Ta yadda aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa man kazzama ghayzahu, duk wanda ya iya haɗe fushin shi, yana fa da ikon ya iya zartar da abin da fushi ya bashi wannan fa, amma sai ya iya haɗe fushin nashi, bai zartar da abin da fushi ya zo mishi da shi ba a cikin rayuwa ta yi, Allah Maɗaukakin sarki zai bashi zaɓin matan hurul ain a gobe kiyama a gaban dukkanin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Su babu ko shakka siffa ce ta bayin Allah haɗe fushi. Kada ka zama wato kanwa uwar game da idan aka maka sai kayi a cikin rayuwarka. Kada ka zama a cikin waɗanda suke cewa alala ya jahalan ahadun alaina fa najhal fawqa jahalil jahilina. Duk wanda ya muna kan kara sai mun mushi ne itace a cikin rayuwa. Idan ka muna aikin jahilci sai mun ma abun da yafi wannan fa. Ka zama daga cikin masu haƙuri a cikin rayuwarka, wanda Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani, kira yake a kasance daga cikin masu haƙuri. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Wal kadhimin al ghayz wal afina 'anil nas, kuma su ne waɗanda ya kasance suna rangwame, suna yafiya, suna gafara ga mutane. Idan an musu laifi suna yafewa, ko da ma ba a zo an neme shi da yafe ba, yafewa yake ga baki ɗaya.
In ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ita ce siffa daga cikin siffa ta bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala almuttaqun, waɗanda suke samun gafarar Allah kuma su ribantu da aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Ana buƙatar bawa ya kasance mai yawan gafarta ma 'yan uwan shi wannan fa, shi karan kan shi ya kasance mai yawan neman gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin babu ko shakka laifi ne yi muke dare da rana. Sannan manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi ingantacce da cewa ba wanda baya laifi a cikin duniya. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa kullu bani adam khata'un, duka ɗiyan Annabi Adam masu laifi ne, masu kurakurai ne wannan fa, waɗanda suke saɓawa Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba wanda baya yi, kana yi, ina yi, duka al'ummar duniya ba wanda baya laifi ga baki ɗaya, in bancin annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Su sun kasance ma'asumai ne game da aikata manyan zunubai. Duk da game da sagha'ir, ƙananan zunubai, malamai sun yi saɓani cewa shin annabawan Allah suna ƙananun zunubai ko ba sa yi, wanda za mu zo kan wannan matsalar insha Allah ta'ala. Sai manzon Allah yake cewa wa khairul khata'in at-tawwabun, amma mafi alkhairin waɗanda suke kurakurai su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Su ne waɗanda Allah yake cewa daga cikinsu, bayan ya ƙara ba da wannan siffar, yake cewa wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka samu daga cikinsu. Sai yake cewa su waye su? والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Su ne waɗanda ya kasance ga rayuwarsu wannan fa idan suka aikata wata alfasha, zakarullaha, za su ambaci Allah Maɗaukakin sarki, za su tuno da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara akan zunuban nan da suka aikata wa Allah Maɗaukakin sarki. Babu ko shakka alfasha tana nan birji a cikin bayan Allah Maɗaukakin sarki. Dare da rana mutane suna saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Alfasha ta yaɗu a cikin tudu da kuma teku, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani: zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Cewa banna alfasha ta bayyanu a cikin tudu da kuma cikin teku. Bayi suna sabawa Allah Maɗaukakin sarki a cikin teku, a cikin jiragen ruwa ne shiga ake aje a dinga sabawa Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma a cikin tudu ne sabawa Ubangiji subhanahu wata'ala ake yi. Alfasha ta yaɗu, ta bayyana a cikin duniya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Duka suwa suka aikata wannan? Mutane su ne suka aikata waɗannan bala'ukan da ke faruwa a cikin duniya. Laifukan da muke gani suna faruwa gare mu, kana kasuwanci abin na karyewa, kana cikin wani sha'ani kuma ka ƙi samun nasara a cikin shi, duka laifin me? Laifinka ne. Shine abin da ya zo ya zama ma matsala a cikin rayuwarka, ya dinga ɓata ma komai na rayuwarka gabaki ɗayan shi. Saboda Allah ya ɗanɗana musu sashin abin da suka aikata, ko da a ce za su dawo su gane cewa fa laifukan su ne fa, su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shigar da mu kuma ka gafarta muna. Duk da yake Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya haramta alfasha ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki harrama alfawahish umuman, duka wata alfasha Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ta. Babban abin da ake nema a wurinka shine ka nisance ta gwargwadon ikonka, gwargwadon damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Kamar inda Allah yake cewa wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun qul amara rabbi bil qist. Idan suka aikata wata alfasha za su ce wajadna alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu akan ta wannan fa, su muka tara suna aikata wannan bannar. Idan wata gumaka ne, idan zinaci zinaci ne, idan shaye-shayen giya ne, idan abun da ya shafi luwaɗi ne, duka za su ce mun tarar da iyayenmu kuma Ubangijinmu shine wanda umarce mu da ma'aikata su. Sai Allah yake cewa ka gaya musu cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, lalle Allah baya umarni game da aikata alfasha.
Allah ba zai taɓa umurtar bayan shi da su je su saba mishi ba wannan fa. Bal abin da yake kira shine kullun wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sa'annan ku tuba zuwa gare shi wannan fa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ga sunan cikin Alqur'ani da yawa. Ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Allah madaukakin sarki. So Allah baya umarni da alfasha, shedan ne yake saka ma wannan, sai mutum ya biye mason zuciyar shi ya je ya aikata abin da Allah madaukakin sarki baya so, ya bi umarnin shedan. Allah ka tsare mu. Sai Allah yake cewa ka ga musu cewa shin ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, shin za ku dinga magana game da Allah madaukakin sarki abin da ba ku sani ba game da shi? Qul, ka gaya musu cewa ya kai Muhammad, amara rabbi bil qista, Ubangiji na yayi umarni da adalci. Allah bai taɓa umarni da a saba mashi ba. Dukkanin umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, yana yi ne umarnin da ya kasance shine abin da zai kasance sababin tsirarka a gobe kiyama, sababin samun rayuwarka ta sa'ada, ta farin ciki, ta samun cin nasara mai tarin yawa a cikin duniya. Ya Allah ka shigar da mu. Haka ma da inda Allah madaukakin sarki yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha wa ma batan. Ka ce ya kai Muhammad, abin sani kawai Ubangiji na ya haramta dukkanin alfashoshi gabaki ɗaya. Allah ya haramta dukkanin wata alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga cikin alfashar da ake a bayyane, wa ma batana, da wadda ake a ɓoye wannan fa. Duka laifin da ake bayyane da wanda ake ɓoye duka Allah ya haramta shi. Shi yasa dukkanin zunubi wannan haramun ne ka aikata shi a cikin rayuwarka. Idan kana son tsira ka nisance shi. A lokacin da kake samun zaman lafiya a cikin imaninka, zaman lafiya a cikin addininka, zaman lafiya a cikin rayuwarka, zaman lafiya tsakaninka da kai da mutane. Amma idan ka ce za ka yi fito na fito da Allah da sabon shi, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ko da ka tarar da kana samun ga lafiya Allah ya baka, ga dukiya, kuma dukkanin dukiyar tana zuwa ne cikin sabon Allah Maɗaukakin sarki. Ta hanyar kasuwancin ka haramun ne ke cikin shi, ta hanyar aikin ka haramun ne ke cikin shi. Dukiyar da kake samu gabaki ɗaya, daga wadda kake samu wurin sayar da ƙwayoyi ne, daga wadda kake samu wurin tafiyar da al'amuran ka, kasuwancin ka cikin cin hanci ne da me wannan fa, da wanda mutum yake iya bayar da kanshi, mace ta iya bayar da kanta a dinga lalaci ne da ita wannan fa, duka gabaki ɗaya wannan abun ko da ka tarar da kana yi kana samun zaman lafiya, babu ku shakka ka tabbatar da cewa wannan istidraji ne Allah Maɗaukakin sarki yake maka. Kada kai tamanin dan bai kama ka ba, ka jira lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka. Bayanin Allah ne da yake cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, za mu taɓullo musu ta inda ba su yi tamani ba, ta inda ba su sani ba gabaki ɗaya. Wa umli lahum inna kaidi matin, kuma zan dinga ta musu talala, in ƙyale su, in ba su dukiya, in musu me wannan fa, su dinga samun aminci, ni'imomi kala kala a cikin duniya. Wa umli lahum inna kaidi matin, lallai shiri na mai ƙarfi ne, inji Allah madaukakin sarki. Me yasa? Saboda akwai hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce da yake cewa inna Allah la yumli lil-zalim, Allah yana dinga talala ga azzalimi, yana dinga ƙyale azzalimi. Kada ka taba tamanin cewa kana laifi ga Allah kana ganin cin nasara, kai tamani so ne Allah yake maka, son ka ne Allah madaukakin sarki yake. Samsam, wannan istidraji ne. Ka ji tsoron lokacin da Allah madaukakin sarki zai kama ka. Sai ke cewa hatta hanyoyin Allah Maɗaukakin sarki na kama bayan shi suna da yawa a cikin duniya, waɗanda kai karin kanka baka san da su ba. Allah na iya jarabta ka da rashin lafiya wannan mai tsanani da za ta kasance ita ce dalilin ajalinka. Kaga can farko baka tsaya ka ribanci lokacin ƙuruciya ba da lokacin da Allah ya baka wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Kai dai baka zamo daga cikin waɗanda ke kasancewa masu karatun Alƙur'ani ba ne ko hadda littafin Allah Maɗaukakin sarki. Baka zamo daga cikin waɗanda ya kasance suna ciyar da dukiyoyinsu ba wurin taimakon addinin Allah da dukiyar da Allah ya baka. Ga abubuwa nan da yawa, sai Allah kwatsam ya jarabce ka da rashin lafiyar da ita ce har zuwa ajalinka. A lokacin ne za ka tabbatar da cewa laifukan da ka aikata ga baki ɗaya su ne abin da suka sababan ma wannan a cikin rayuwa. Sannan baka da wani mabauɗa, baka da wani matsida sai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma gashi ka fusatar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka shigar da mu.
Haka ma da inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Hakika Ubangiji yana umarni ne kadai da adalci da kyautatawa da kuma ba ma'abuta dinga aikatawa. Kira yake a dinga aikatawa a cikin duniya ne, a gidaje ne, a wuraren harkar abubuwa da yawa da ake iya wato yaɗa sabon Allah Maɗaukakin sarki a cikin su. Allah yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Za a mai da su ne wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma zai musu hisabi ne akan dukkanin abin da suka aikata. So waɗannan da suke son alfasha, shaye-shaye ne wannan fa, zinace-zinace ne wannan fa, luwaɗi ne wannan fa, cin hanci ne wannan fa, zaluntar bayan Allah ne, ga sunan abubuwa na tsiraici da yawa da ya kasance suna fusatar da Ubangiji. Su waɗannan waɗanda suke son waɗannan abubuwan su yaɗu a cikin masu imani, su ku saurara, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da kuma lahira, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah fa shi ya san abin da ya kasance ku ba ku san shi ba wannan fa. So mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah baya son alfasha, kuma baya son waɗanda ke kira a aikata alfasha. Allah ya haramta ta, sannan baya so ga baki ɗaya a aikata, kuma ya tsine ma waɗanda ya kasance suna aikatawa, kuma ya yi musu tanadin narkon azaba tun a nan duniya, ba su da wani zaman lafiya ballantana a gobe kiyama. Ya Allah ka shigar da mu, Allah ka ba mu ikon kasancewa cikin waɗanda ke kira zuwa ga aikata alkhairi da kuma waɗanda ya kasance masu kulle dukkanin wasu ƙofofi ne na sharri a cikin rayuwa. Haka ma da inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaydan ne yake muku wa'adin talauci, shaidan ne yake saƙa muku kada ku cire da dukiyar korin taimakon bayan Allah. Shaidan ne yake muku wannan wa'adin cewa idan fa ka ciro ka ba da kuma su ga baki ɗaya, duka ya mantar da kai wannan cewa Allah shine wanda yake azauta bayan shi, da cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, arzikinku ga baki ɗaya yana zuwa ne daga sama da dukkanin abin da aka muku alƙawari. Shaidan ne yake muku wannan wa'adin na talauci, sannan yana umurta ku da alfasha. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, shi kuma Allah yana muku wa'adi da alƙawarin gafara da kuma falala a wurin shi idan dai har za ku mishi biyayya, ku nisanci abin da Allah madaukakin sarki ya haramta wannan fa. A ƙarshe dai Allah yake cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan azima. Allah shine wanda yake son ya karɓi tubanku wannan fa. Allah so yake karɓi tubanku ya gafarta muku zunubanku. Su ko waɗanda ya kasance suna bin shawoyin duniya, waɗanda ya kasance himmasu duniya ne, Yahudawa ne da Nasara da wasu da ya kasance musulmai ne amma fajirai ne, himmar su duniyar ce, su abin da suke buƙata an tamilu mailan azima, ku karkace daga addinin Allah, ku karkace daga tafarkin Allah, ku karkace daga bin sunnar Manzon Allah, daga da'a ga Allah madaukakin sarki, karkacewa mai girma da za ta sababar da ku a cikin sabon Allah madaukakin sarki. Ya Allah ka kare mu a cikin rayuwarmu, ka ba mu ikon kasancewa daga cikin waɗanda suke bautarka fi sirri wal alan, a ɓoye da kuma bayyane. Haka ma da inda Allah Maɗaukakin sarki ke kira game da nisantar alfasha a cikin rayuwa har wa yau, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada ku kusanci zina da dukkanin abin da yake kusantar da ku zuwa ga zina, kada ku yadda ku kusance shi, in ji Allah madaukakin sarki. Ba ma wai Allah nan yana tsoratarwa ba game da yin zinan ma karan kanta, la, abinda ma yake iya kusantar da kai zuwa ga zinar kada ku kusance shi, in ji Allah madaukakin sarki. Domin zina ta kasance alfasha ce mummuna, ta kasance laifi ne mai girma da yake sababar da shafewa albarka a cikin rayuwar bawa, da yake sababar da fusatar Ubangiji subhanahu wata'ala ga bawa, da yadda ko da mutum ya doge yana yi, yana ganin cin nasara, yana ganin zaman lafiya, ga dukiya yana samu, wallahi lokaci ne. Da lokacin idan ya riga da ya zo, Da Allah ya riga da ya baka damar shi ka aikata, Allah zai kama ka, imma ya sako maka wata rashin lafiya mummuna, imma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da wasu abubuwa da yawa, shafewa arziki, domin duk wanda ya yi fito na fito da Allah da zina bai taɓa samun arziki a cikin rayuwar shi. Talauci ne yake bi ne dare da rana, rashin lafiya ne take bin shi dare da rana, rashin kwanciyar hankali ne da zaman lafiya yake bin shi dare da rana a cikin rayuwarsa. Sannan dukkanin abin da ya sa hannu a cikin shi, Allah ba zai taɓa mishi albarka ba gare shi, sai fa idan ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin shi Allah mai karɓar tuban bayi ne. Ya Allah ka gafarta muna. Haka ma da inda Allah yake kira game da wannan zinar cewa a nisance ta gabaki ɗayanta, domin ta kasance daga cikin laifuka alfashar da Allah baya so, tana daga cikin kaba'irul dhunub wanda za mu zo daga cikin shi, inda Allah yake cewa az-zani la yankihu illa zaniya aw mushrika waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Shi fa mazinaci ba wanda ya cancanta ya aura, bai kamata ya auri kowa ba illa mazinaciya ‘yar uwar shi wannan fa, domin al-khabithatu lil khabithina ne. Idan ya kasance kai mummunar mutum ne, baka son Allah, baka son biyayya ga Allah, su babu wanda ya cancanta ka aura irin wanda ta kasance mi hanya ɗaya kuka bi a cikin rayuwarku, ko kuma wanda ya kasance, ko kuma mushrika wannan fa. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Haka ma mazinaciya wadda ta kasance tana bayar da kanta don samun wani thamanin qalil min mata'id dunya, samun wani abu kaɗan na jin daɗin duniya, ta ƙi yin haƙuri da juriya, ta ɗauki cewa Allah shine wanda yake basuwa, ta dinga wani aiki ne, wani sana'a ne don samun abin da za ta rufa kanta asiri, ta kasance tana fito na fito ga Allah da wannan laifin, ko yana fito na fito ga Allah ga wannan laifin, so shi ma babu wanda ta cancanta ta aura in bancin mazinaci ko kuma mushriki, in ji Allah Maɗaukakin sarki, domin shine wanda suke hanya ɗaya. Amma wa harrima dhalika 'ala almu'minin, an haranta wannan akan mu'minai. Su mu'minai kalla thumma kalla, tir Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su, ya kare musu al'aurorinsu daga faɗawa wurin aikata wannan mummunan laifin. Allah ka sanya mu daga cikin su. Haka ma da inda Allah yake cewa yana siffanta bayan Allah su ne wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda ya kasance ga al'aurorinsu masu kiyayewa ne, masu tsarewa ne. Al'aurar shi bata taɓa taka wata mata da ta kasance ta haramta gare shi ba wannan fa, sai da haƙƙin musulunci. Sa'annan a rayuwarta babu wani namiji wannan fa da ya taɓa taka ta a cikin rayuwarta. Ya Allah Maɗaukakin sarki ka kare mana al'aurorinmu, domin babu ko shakka ga irin wannan lokacin da muke cikin shi, zina ta yaɗu a cikin duniya. Saboda me? Mutane suna mantawa da haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Dama Allah Maɗaukakin sarki yake bayani game da irin ƙarshen duniya waɗannan lokutan, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima kasabat. Lalle alƙiyama wannan mai zuwa ce wannan fa ta kusanto, na kusa in ɓoye ta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Duka alamomin ta in ɓoye su ga baki ɗaya a cikin zukatan waɗanda ya kasance ba sa imani da Allah Maɗaukakin sarki, saboda in saka ma kowace rayuwa da abin da ta aikata. Baka tuno da cewa fa ka kusan barin duniya, baka tuno da cewa fa mutuwa wannan kullum bibe ka take wannan fa, kana jin wani ya mutu, wance ta mutu, wani yayi hadari, wani yayi kaza, duka baka lasto da wannan. Kai tamanin ka shine kawai duniyan ne nan kadai za a ci a rayu a mutu kuma ba a tashi gabaki ɗaya. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Su kafirai sun riya cewa a cikin zukatansu ba za a tayar da su ba, idan sun mutu kawai shikenan, da an riga da an mutu ba wani tayarwa ga baki ɗaya. Allah yake cewa ka gaya musu wannan magana samsam ba haka ba ne yadda suke riyawa a cikin zukatansu. Wallahi alazim za ku mutu, sa'annan za a tayar da ku, sa'annan za a ba ku labari kan dukkanin abin da kuka aikata, ƙarami ne ko babba, wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Allah madaukakin sarki. Ya Allah ka shigar da mu. Su mu'minai sun kasance masu kiyaye al'aurorinsu ne, illa ala azwajihim, sai fa akan matattakin su wannan fa. Ba ta yadda kowa ya iya kusantar ta wannan fa sai wanda ya kasance mijinta ne a cikin rayuwa. Duka abin da za a yi ba za a taɓa samun wani ba wanda zai iya keta mata mutuncinta, wanda zai iya kasancewa ya sanadiyar ɓata rayuwarta gabaki ɗaya, duk yadda hali, duk rintsi duk wuya a cikin rayuwarta. Haka ma shi ma ba zai taɓa yadda iya kusantar wadda Allah Maɗaukakin sarki ya haranta mishi ba. Aw ma malakat aymanuhum, su bayan Allah suna yin wannan ne kadai ga waɗanda ya kasance matansu ne, ko kuma abin da dama su ta mallaka na bayi ne wannan fa fa innahum ghairu malumin, su ba abin zargi ba ne Ko da sun biya buƙatar su ga matansu ko ga bayinsu. Faman ibtagha wara dhalik, duk wanda ya nemi wata hanya wadda ke kuma bayan wannan, ya kasance ya yi engaging in kan shi game da zinace zinace, game da luwaɗi ne, game da maɗigo ne, fa ulaika humul adun. Waɗannan su ne waɗanda ke ƙetare iyakokin Allah Maɗaukakin sarki, su ne waɗanda suke ta'adi ga addinin Allah Maɗaukakin sarki, kuma suke ta'adi ga rayuwarsu wannan fa. Haka ma da inda Allah yake siffanta cewa su bayin shi wannan fa sun kasance ba sa kusantar zina gabaki ɗaya, sa'annan ba sa aikata ta gabaki ɗaya. Allah ka samu daga cikin su. Inda Allah yake cewa cikin suratul Furqan: wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan. Allah yake cewa su bayan shi na kirki su ne waɗanda la yad'una ma'allahi ilahan akhara, ba sa kiran wani Allah tare da Allah Maɗaukakin sarki, ba sa bautar wani Allah Maɗaukakin sarki, ba sa neman taimako a wurin wani wanda ba Allah ba, ba sa neman agaji a wurin wani wanda ba Allah ba, ba sa roƙon kowa sai Ubangiji subhanahu wata'ala, ba sa yadda da zuwa wurin bokaye ko sihiri ko tsibbace tsibbace, sannan ba sa tsafin gabaki ɗaya, sannan sun kasance wannan fa sun riga da sun yanke alaka da duk wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Sha'ar take na rayuwarsu shine qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duka rayuwarsu gabaki ɗaya Allah kaɗai suke ma sujuda ne, ruku'i ne, yanka ne, alwashi ne, dukkaninsu suna yi ne kaɗai ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sa'annan ba sa kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe ta sai fa da haƙi, sai da cancanta wannan fa. Ba sa kisan bayan Allah Maɗaukakin sarki, ba sa ɗaukar bayan Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar ƙuntata musu da salwantan musu rayukansu, sai fa idan ya kasance wannan da cancanta ne. Mutum ya aikata abin da ya kasance ga musulunci ya zama tilas ne a iya kashe shi, sannan wannan abin yake faruwa gare su. Wala yaznun, kuma ba sa zina, ba sa aikata wannan alfashin, wannan mummunan zunubin ba sa aikatawa ga baki ɗaya. Wa man yaf'al dhalika, sai Allah ya faro li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu wannan fa. Idan sun zai sababan maka da ukuba a cikin rayuwarka. Akwai hadisi ingantacce na tambaya da faina wani lokaci bayan lokaci, amma ba an ce mujarradin abin baka zama kullun cikin sabon Allah. La, hatta da zunubin da ya zama maka cikin rayuwa kana yin shi lokaci bayan lokaci, zaka tarar da bayi wannan wani baya sabon Allah. Maduna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Abin koyi mai kyau ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar manzon. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ka gafarta mini, ka karɓi tuba na, kai ka kasance mai yawan karɓar tuba ne, sannan mai jinkai ne ga bayinka. Annabi na yawan maimaita wannan istighfarin a cikin bakin shi. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da shi a cikin rayuwar mu. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, ake buƙata ga bayi su koma zuwa ga Allah, laifuka su nisance su a cikin rayuwarsu, domin laifi yana da hatsari mai girma a cikin rayuwar bayi. Bisa ga wannan, akwai sashin zantuka daga malaman sunna da suka yi bayani game da zunubai wannan fa.